To masu kallon ga dai dambe Sale, yanzu ga dambe nan za a taka tsakanin Ramadan da shi wannan yaron Shagon Shadda da ake ce masa Aljanin ɗan Shadda.
Aljan ɗan Shadda.
Da kuma mun ga aljanin ɗan Shadda daga Sale, an ce akalla ba saraba ya kai kusan shekara nawa bai yi damba ba.
Eh, gaskiya da bai yi damba ba, don dama duk a yare yaran nan masu dambe a tasu Ramadan din ma ya riga su fara dambe. Kuma ya zo ya daina damban. To kuma kullum yana zuwa gidan dambe yana kwaɗayin kiɗa. Har kuɗinsa zai ba da ma a mai kiɗa.
Hakurinsa yake ba wa masa kiɗa.
Har kuɗinsa yake ba da a mai kiɗa.
To Sale, yanzu gashi kuma ba tirenin ba komai, mun ga ya tunkari wai Ramadan.
Yau kuma To ai ka san ita kaddara musulmi ta kace.
To Sale, baka ganin kamar transformer ya danka ya je danko?
Eh, gaskiya Maybe kaddara a buge hice ta sa ya je kama ya, saboda shi wannan yana kadamin tashansa.
Da wuta a jiki. Shi Ramadan.
Shi Ramadan, shi kuma wannan ba damban yake ba. Daɗin kiɗa ya sa ya taso, ya ga an ɗauko kiɗan Ramadan ɗin yana rigarsa. Shi kuma ya taso domin ya damba da shi. Yana ganin duk yana buge sa'anninsa, shi ko zai iya nasara a kansa. To gashi nan dai sai an taka damban mun gani yadda Allah ya
To Sale, na ji ana cewa dai ko karatu ne idan ka bashi da kwana ɗaya ya baka da kwana 10.
Haka ne.
To ya kuma shi dambe dambe ya kake ganin sa shi kuma?
ita Ita ma dambe in dai ka bata da sati ɗaya ma in ka bata sai ta ba da kai. Saboda abin da kake ya wargatse shi ko Ramadan kullum kwanan duniya yana yin dambe. Shi ko wannan a zaune yake, sai dai ya tafi neman kuɗinsa wani wajen ya dawo. Yau kuma kaddara ta cimma ya zo ya ce zai yi wannan dambe.
To amma ba Sale ya kaba mu ga kuma kai dan akuya ya kashe ragon layya ba.
To ai dan ba akuya da ciki ce. Komai yana iya faruwa, za a iya buge gwani, gwani zai iya buge bami. Eh, komai yana iya faruwa.
To amma kuma ga na cewa ya ce Ramadan sai ya koma ɓangaren gabas.
Komai zai iya A wannan dai aikin banza ne ai, babu inda babu Allah ai.
Haka ne.
Ai ba inda ba Allah. Ko a ina kake, ga nan dai addu'a yake.
To Sale ga nan, to shi ma ga garin addu'a.
Shi ma jiya ya kalli gabar.
To kowa ya kalli gabas.
Kwarai, wannan ya tankwashe kafarsa, wannan ya hau kan kafarsa.
Wannan ya hau kan ɗan hannunsa.
Wannan ya mika hannunsa sutura gaba, wannan kuma ya daga yatsu uku zuwa sama. Eh, kowa yana roƙon Allah akan Allah ya ba sa'a.
To Sale, ni ba abin da nake gani tunda ba training yake yi ba fa, idan aka ce za a ɗau wani tsawon lokaci ana damban za a iya samun matsala.
In dai aka ɗau wani tsawon lokaci ana damban ba lalle, in dai ana aka ɗau wani tsawon lokaci ba lalle a ce shi ya jure ba. In dai ba a yi ta an kare yanzu ba. Yanzu dai gashi nan a tsorace a tsorace yake damban nan.
Yanzu kana ganin amma fa na ga uwa ya wallahi ya iya takun damban fa.
A damba ya iya takun dambe.
A hada kaba.
Hada kafa yake.
Na ga yana kawo Ramadan da fa kai Wallahi na ga da zafin sa ba.
Kwarai ma kuwa.
Amma na ga Ramadan fa.
Gaskiya wannan dambe kaddara.
Kai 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 Sale.
Wannan dambe dai kaddara fa.
La ilaha wallahi ya suma da Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya suma da Ramadan. La ilaha illallah Sale. Dan akuya ya kashe ragon layya ba.
Ai haka kaddara damba take.
Dan akuya ya kashe ragon layya ba. Da kudawa da ma kudawa suna da irin wayannan aboye.
Eh mana.
Sale.
Haka dai wallahi. Haka damba take.
To Sale, kana ganin Ramadan raina shi yayi ko yaya?
A shi fa dama fa ya iya damba fa. Ba yaron ɗan damba bane, dainawa.
Amma wai nufi na Ramadan kana ganin raina shi yayi ko ya kaga abin?
Eh, gaskiya shi Ramadan din yana ganin kamar yanzu yanzu yana iya buge shi. Gani yake yanzu yanzu yana iya buge shi, kuma Allah bai nufa haka ba.
Yanzu da kakacin da ya daina wasa za mu ɗauke shi a matsayin ɗan kallo ma za mu ce.
Eh, gaskiya Ya koma kamar ɗan kallo, to amma ga da kaddara ta kasance.
Tunda ya daina damban. To dai Allah ya kiyaye.
Kuma da mutane suna hana shi. Gashi kuma shi ne da nasara.
Shi ne da nasara.
Dama shi isa idan mutum ya zo yana dambe bai kamata ka hana shi ba.
To yanzu Sale, kana ganin cewa wannan kisan da ya yi, kana ganin ba zai ba shi kwaɗayin ya dawo gobe ba?
A komai yana iya faruwa, amma damba ce.
Ga nan fa na ga, na ga ba ya to yana neman wani, ya yi sama ma ya haɗu ba. To. To, duda da duba wasa ne a gashi nan dai yanzu a cikin fili. La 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 la, wallahi ana takawa. Ana takawa ya kawo Gali suka. Da tsautsayi wallahi da ya bige Gali. Amma na ga Gali ya nutsu da wannan suka da Bagon Manta ya kai masa. Bagon Manta dai ya yi dan ba an bige shi, amma yanzu ga nan ya to shi da Gali yanzu. To. Za mu gani yadda za a yi. Ga dai damban nan Gali da farin wando. Wallahi Bagon Manta yana neman ramawa akan Gali. Ayya.
Ina ba Bagon Manta, wallahi ya cakar da Gali, wallahi Gali zai faɗi, Gali ba kafa, Gali ba lafiya, gashi nan fa wallahi Gali. To ga dai damban nan an dawo turmi na biyu kamar yadda kuke kallo, Bagon Manta da shi da Gali na Dogon Auta. Gali na Dogon Auta shine mai farin wando daga ɓangaren kudu, Bagon Manta shine mai wandon siliki da ratsin jaja-jaja da ratsin ruwan ƙasa a jikinsa. Saboda haka wai wai wai, wallahi ya kuma surarsa. Gali dai na ga bacci yake yi da yawa, wallahi Gali ya taso, amma ba Allah ya kiyaye, Gali ya taso wallahi, ayya zare ya kwance, ba zare ba zare ba zare. To ga dai nan an kuma dawowa turmin ƙarshe, turmi na uku kenan kamar yadda kuke kallo. Bagon Manta dai a ya rasa dai yadda zai yi da Gali, amma dai ya ɗan tararrafa Galin a wannan lokaci. Sale. To ga dai nan nan. Bagon Manta dai shine dogo, Gali shine mai farin wando daga ɓangaren kudu. Saboda haka ga dai damban nan ana yi, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Musbahu Kano YouTube ya kawo wannan dambe gashi. Wannan damban tare za a yi yanzu, duk wanda ya sake ya taso tararsa za a yi, Allah ya kiyaye. Ga dai damban nan. Ayya. Eh! Bagon Manta ya dafa. Ayo a hanyar gida ba ta da guri kenan, amma fa Gali ya sha wuya. To masu kallon mu, ga wani babban dambanin za a take tsakanin Bagon Manta. Yau Bagon Manta ya dara da shi da Bagon Ɗan Kanawa. Wallahi wannan damban dai sai an tashi. Damba ne mai masibar kyau, gashi za a buga shi. La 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 la. Wallahi ga na Bagon Manta dafe shi yake, ga ya riƙe ma hannu. Ta kai ya sa. La ila, Bagon Manta yayi kujera. Wallahi amma bai faɗi ba. Kai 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 kai. Ga dai lambar nan. Wallahi Bagon Ɗan Kanawa shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Bagon Manta shine mai dogon wando wanda ya tattare shi mai gashin sa wanda ya sa da ice. Ga dai lambar nan. Komai zai iya faruwa a wannan dambe, wallahi kowa zai iya faɗuwa. La ilaha illallah, ya zuba da Bagon Manta, kai zai faɗi, ku riƙe shi, ku riƙe shi, Allah ya kiyaye. Wallahi bai gama dawowa ba fa, Allah ya kiyaye. Kai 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 kai, Allah dai kiyaye. Allah, Bagon Ɗan Kanawa ya buge Bagon Manta, ya sare shi a baki, Allah ya kiyaye. Ya kashe shi a minti 1 da saƙon 33. To ga wani dambanan ma, wannan damban sai dai Allah ya kiyaye, idan za a yi mugun kisa da tsakanin Shagon Ɗan Digiri da shi da Bagon Ɗan Aminu. Wallahi dai wannan damban sai an tashi. Ga nan dai Bagon Ɗan Aminu shine mai hula daga ɓangaren Jamus, shine mai bakin wando. Shagon Ɗan Digiri wanda Shagon Bagon Manta yi wa mugun kisa ran nan shine a ɓangaren kudu. Kowa zai iya faɗuwa a wannan dambe, Allah dai kiyaye. Dan wallahi kowa mugun duka yake kawowa, duk wanda ya samu wani ba zai iya ɗaukewa ba. Ka gani ko? Ka gani ko? Allah ya kiyaye, ya sumar da shi ya riƙe shi. Allah ya koma, ya sumar da shi ya tsallaka shi. Wallahi na gaya muku duk wanda ya samu wani ba zai iya tsallakewa ba. Shi ma ya kashe shi a cikin minti 1. To masu kallon mu, Bagon dai dan Aminu shine wanda aka bige yanzu, kuma ya je ya ɗauko shegun saboda ya fusata da kisan da ake masa. Ya ɗauko shegun, ya ce sai ya rama akan shegun. A koma tsakiya, ga dai damban nan. To ga nan fa shegun da shi da bagon dan Aminu, wallahi ga dai damban nan sun zo gaba na dai. Allah kiyaye kasa faɗo min haka ni ko a.
Shagun gaggawa ta kasa mai rai. Allah, shagun gaggawa ta kasa mai rai. Naga ana zuwa ana rawa. Gaggawa ta kasa mai rai.
Ta.
Allah Musa mai roƙo.
Ayya.
Dawo hili.
To.
Yakin da ya ci ɗan Ali ya faɗi baya bari in ba hago nai. Sai dai in kaddara bana taro. A haka ne baba, ga dabban nan tsakanin shegun na Jafaru Bahagon ɗan Aliyu.
To. Ga dai damban nan. Ayo! Wala ya bige shegun. Ah, shegun ya faɗi. Ah, ya bige shegun. Shegun. An bige shegun, shegun zai yi rigima. Allah ya bige shegun. To shegun dai an sumar da shegun, ya tayar da rigima. To fa ga wani lambanan tsakanin shagon ɗan Sama'ila da mai dogon wando daga ɓangaren kudu, shine mai hula, yaron nan da ya zo mai mugun zafi. Shi wannan ɗan langa-langan da ya kamo shagon ɗan Sama'ila bai san shi ba ne ina ji, amma shi ma dai ko kuma shi ma bai san shi ba, ba mu sani ba dai, za mu ga yadda za yi. Don wannan dambare sai an tashi. Mun san dai zafin shagon ɗan Sama'ila, ba mu san zafin shi wannan ba'aran ba. Ba'aran dai shine mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus. To a buga mana, ga dai damban nan.
Amma masu muna ƙaryar kanawa na ga su larabawa farfaru. Amma ga ɗan asali na. Allah bai. Ɗan gwamba ba ne na ba da girma. Rayya daɗe ina yaba hali girma. Godiya ni kai na ƙara ba gane da ran ƙauna ba. Sai na cira jini ni kai da Allah. To ɗan labai an yi sallah. Kuma a'a. Yaƙi sai da makami. Kura baki buɗe kannan karu da karan wani babu. Jamun zalla. Jamun zalla. Jamun zalla. Alaba.
Eh, to gaskiya Jamus nan shi ma yana da wayo, don wallahi na ga waye na sama uwa ya fi na shagon Sama'ila. Da ina ganin cewa shine kamar ana fara za a kwashe shi, amma wallahi na ga mai wayo ne. To dan na ga hadda fa yake yi.
Ga dai damban nan. A wallahi ga dai damban nan, komai zai iya faruwa.
Bana ko yau da kullum sai Allah, yau da gobe ta yi halinta, da ba ni kwaɗan nama. Wallahi ba ni kwaɗan nama ba. Haka ne. Da shirin yaƙi, kama maye, kama maye. Yanzu zuciya wani ta gurɓace nan duyan ba. Mu ko da mu da Ali ƙanin Bello. Wallahi kamar an tare da jini raba su sai dai Allah. Ko ka so, ko ka ƙi. Ba ni bari shi ƙanin Bello. Mai anguwa da halin. Na ruwa da yan dambe. Mai anguwa da halin.
To ga coach ɗinsa ne yana koya masa. Ga nan coach ɗinsa yana koya masa karatu, Sanin Kurna. Yana gaya masa. To ga nan an da ban coach ɗinsa na Ribadu kenan ya koya maka yadda zai yi a ya bige shi, saboda ya ce koya man ma damban yake yi saboda ya ƙi yadda zai bige shi.
Wai mutum ya ka baki sai ya karɓe maka gadon gidanku.
To.
To wanga baki baka fi ni shi ba Musa. Na sayar da shi Legas, na sayar da shi a Bini, na sayar da shi a Fatakwal. Bale kai da ka tsaya ɗan zagayen ga guda sai Kano. Sai dai in ga ka in ka kyawo.
To, ga damban nan ba. To ga dai coach ɗinsa nan yana cewa a nan ne, a wajen ne. To, za mu gani a wajen ne. Kai, yaron nan bai yana da dambe wallahi Allah. To, amma na ga yayi bamba.
Ne shi ne turmin ƙarshe, shi ne turmin ƙarshe a raba daga shi. In za ku yi ku yi, wallahi in za ku yi ku yi, turmin ƙarshe ne. In za ku yi ku yi. Na gode jikan kala alu, jikan kala abbas, jikan nabi tobati. Na gode jikokin Rikayya, jikokin Ibrahim. Na gode jikokin Alkasim, jikokin Nana Fatima, sannan jikan Sayyidin Sadat. Ko a mafarki Allah ya gwada mana inda kakanku ya taka ya wuce. Na san ban zuwa banza ba. Allah shi kara masa ru'u ba.
Wallahi ya fasa masa lebe, ga nan jini yake sosai. Ya sa hankici a leɓen.
Godiya mai samba. Allah cika Alhaji Ahmadu mai namiya. A tashi zuwa yaƙi, kafin
To ga dai damban nan tsakanin Shagon Mai Takwasara da Shagon Sama'ila. To.
Zainabu Abu, Zainabu Abu Hadaida. Zainabu Abu, Zainabu Abu Hadaida. Al'amarin gadaro. Sama zaje kwance naɗi maye. Sama zaje kwance naɗi maye.
Wannan Shagon Mai Takwasara da Shagon Sama'ila. Ga dai damban nan. Gashi nan ya bi shi wallahi, Shagon Mai Takwasara jibgarsa yake. Gashi nan, gashi nan, wallahi jibgarsa yake, sai ya kai shi.
Ina mazan suke ƙi gudu. Yaro baya haye maka.
Ga dai damban nan fa, Shagon Mai Takwasara ya dage. Koma tsakiya mana. Ga dai damban nan. Wanda duka ɗaya.
Ga wata ɗan magana ta zo mu yi ta. Ga wata ɗan magana ta zo mu yi ta.
Ayya! Ya bige shi, Shagon Mai Takwasara ya bige shi.